Malama, mai sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu, menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya, na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu, ina gudu, ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyun da gudu. Shi an muhari.
Tun yaushe ta maki wannan abu?
Tun ran Juma'a.
Juma'a, Asabar, yau Lahadi.
Eh.
Ke ne kwana 3 da yi ne.
Eh.
To bayan ina shi mai ɗakin ku yake?
Shi mijin mu ya zo ya ce ni ita don mu wace mu bar gida saboda wani zai kashe wani.
Yanzu shi kenan ita ma ta bar gidan?
Eh, ita ma ta bar gidan.
To shi ya kai ki asibiti haka ko kuma wa kai ki?
Can garin ya kai ni asibiti.
To da ya kai ki asibiti sai me ya kasance?
Da ya kai ni asibiti sai an ka sami an ka wanke, an ka min allura, sai an ka sa min bandeji.
Shi ya ke asalin ina ce?
Ni asalin Gusau.
Ina kin kai aure?
Abuja.
Kaduna ko Abuja?
Abuja.
Abuja?
Eh.
To shi can wani aiki ya kai ko aikin ƙarfi ya kai?
Bai aikin komai sai da kaji.
Kaji ya ka saya?
Eh.
To shi ya kawo ki a nan Gusau wurin iyayenki ko kuma ya?
A'a, to da mun ka baro asibiti ya sa ni cikin mota ya kawo ni bakin Ako, sai ya tare min mota, sai na shiga motar Zuba, sai ya ce min wai ga 3,000 ina ta gida in yi magani.
To kina cikin wanga yanayi ya an kai kinka kawo kanki a cikin garin Gusau?
Haka na kawo kaina da hijabi ga jikina ga goyo.
Ina ɗan ɗan naki?
Ina can gidanmu.
Ɗan ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara 1 da wata 7.
An yaye shi kenan ne?
A'a, mun taho jiya ƙauna innan mu ta yaye ta.
To ko akwai wani mataki da su iyayenki sun kai ne ɗauka ga ita wadda ta maki wanga wannan aika-aika?
Sun yi ne ɗaukar mataki don dai ba ta kusa gare mu.
To ya abun da ya shahi shi can gare shi?
Shi can gare shi bai yi ne ɗaukar mataki ba, da ce don da ita dai kowa a gidansu. Bakin haka nan ɗaya ce.
To mi kin ka mata ta maki haka?
Bakin dai muna kokowa ni da ita.
A'a, asali me ya kawo magana kokowar?
Asali yara. Ita tana da yarai biyu, ni ina da yaro guda. To sai yaron ta guda ya bigi yarinya ta, ita ko yarinya ta sai ta bigi yaron ta guda. To sai babbar ɗiyarta sai ta ce ta tashi ta bigi ta ɗiya. Sai ni ce da kika haka nan ita dan bata da mai shiga mata kika cewa a yi haka nan wanga ya bigi wanga nan. Sai ni ce ai gashi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Doko da yaushe aka baki hanawa? Sai ta ce i daga yanzu idan ta yarinya ta bigi yarinya ta goye. Ita ta ce babbar ɗiyarta ta tsinke ta yarinya mari. Ni ko sun ce to idan an yi haka ni ko zan marin taki ɗiya. To daga ce haka nan a ya bige ta. Sai ta ce ai komai kai da Bahaushe bai da kunya, bai da mutunci, bai da hillanci. Ai ko can tana jira da ni. Ni ko sun ce to tun kina jira da ni da ke ya muna haɗa ba ɗaya biyu, to sai ki to ni da ke idan mun ka goga jiki mun kai dambe don mai ɗaukar girma ya ɗauka. Sai ta ce min to in taho in shiryo. Na shigo ɗaki na in sa wando in hita, sai ta isko na har kulkin ƙofar ɗaki na da icce ga hannu. Nan sarakuwan mu uwar mai gida mu sai tana riƙe tana kina Amina bari ba a yi haka. Sai ta ce ai ta hago mu ci ma gidan gayo duk mai mutuwa ya mutu, ko can tana da takaici na. Daga nan nan wasu mutane maƙotan mu suna nan. Sai sun ka zo sun ka cece mu, sai sun ka mana nasiha, sun ka ce mun bari, mun bari, mun ka ce to shikenan mun bari. Wannan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga nan kusan sallar mangariba. Daga nan ina zaune muna cin abinci. Na ci ɗaya, na ci biyu, na uku na ta in kai baka. Sai ɗayan ta tashi tsaye na da ta ɗauka wani abu, sai ni ina zaune ban tashi ba. Daga nan sai ta cinje min tukunya inda murhu gaba ɗaya sai ta kihe min tukunya ga kai. Na tashi da kun ina da gajiyar na ɗeba zai na yi jiwa ina gudu zan na anguwa a cece ni. Daga nan sai ta ɗauki ice ta biyun da gudu. Ta ce tunda ban mutu ba sai ta ƙarasar da ni. Wannan ya wuce. Yau da sahe, ran Asabar da sahe, mai gidanmu ya gaya ma yaya ne can. To yaya ne ya kira mu ya mata nasiha wa an bani waya yana min magana. To ga sai ta ce ai ta ji na ce ma yayan mai gida na wai ni sai na yi ajalinta. To daga sai ta kuma ta ɗauko icce ta zo ƙofar ɗaki na ta kuma ta buga min icce ga kai haka. Sai ni kuma na shiga cikin ɗaki sai na kira mai gida mun ce taho ga ta kuma ta ɗauki icce ta buga min. Daga nan sai ya taho da gudu ya anshi icce daga hannunta.
Tana gudu, tana gudu, bai cin mata ba, sai da ya ci mata ya riƙe ta. Ya ce, "Misa kika buga mata icce tun da an yi jiya? Za ki buga mata icce yau ga kai?" Ta ce, "Ai tun da ban mutu ba sai ta ƙi da ƙarasar da ni."
Bayan ta maki wannan abin kuma ta sa ice tana
Bancin ta sami wuta da ran Juma'a da daddare, wayewa Asabar da sahe ta ɗauko icce ta biyo ni ɗaki ta buga min icce.
Lokacin kina cikin wannan yanayin?
Lokacin ina cikin wuta kwance da hijabi, ina cikin ɗaki kwance kuma sannan shi mai gidan mu nan bai hita ba. Da ta buga min ita sai ni kururuwa, sai ni ce ya zo ya cece ni. Daga nan sai ya zo ya isko ta da icce dumu dumu ga hannunta. Daga nan sai ya anshe, tana gudu yana gudu. Daga nan ya kai ya kawo mota, sai ce to daga zuwa da ita kowane ya gidansu. Saboda yana gudun babbe nan da rana ni ina cikin ɗaki kwance ta zo ta iya ƙarasa ni. Ka ji an kai.
To ga ku yanzu a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, jihar Zamfara, mu kuke so ta su maku? Ga ku a wannan ofishi yanzu, me kun ka zo yi?
Ni na zo ne a yi ƙararta.
Ok, kuna so
a taimake ni.
Mi a sunanki?
Sunana Hauwa Aliyu.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Da mamarta da ni uwa ɗaya uba ɗaya.
Kenan ke ƙaunar mamarta ce?
Eh.
Kun ga abin da an kama wannan baiwa Allah.
Ta iske ni jiya ƙarfe 11 na dare daga Abuja, mijinta ya turo ta ya ce ta je ta nemi magani sai ta warke ta dawo.
Ganin cewa nan wurin ya zo wurinku ya aure ta.
Eh.
Da ya turo muku ita.
Eh.
Shin ya zo shi ya zo ya kawo ta koko turo ta yi?
A ya dai turo ta ne da goyonta.
To da wacce irin kalar ɗawainiya ya turo ta?
Babu komai sai kuɗin mota da ya bata 3,000.
Daga Abuja zuwa naira 3,000?
Eh, hakan ya baka ta da shi.
To dama shi bai da ƙarfi ne ko kuma ku kun yi shi ƙarfi?
Dan kasuwa ne, saboda yana sana'a kasuwancin kaji ya kai.
Ok, to masha Allah. To ya kun ka ji da ya muku haka?
Ba mu ji daɗi ba. Dan duk uwar da za ta iske yarta haka ba za ta ji daɗi ba.
To da kun ka zo nan wurin wannan hukuma, me kuke so a muku?
Mun ga hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ce kuma tana ɗawainiya da mutane, shi yasa kawai ni ce to mu zo nan ta taimaka mata, ta tallafa mata, ta shiga cikin al'amarin.
To masha Allah, muna godiya.
Za mu so sunanka da matsayin.
Na farko sunana Kwamar Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders.
Wannan korafi an kawo a gabanka, wani mataki kuka ɗauka na ganin cewa an kwato ma wannan baiwar Allah haƙƙinta?
Mataki mu ashirin muke da ɗauka ta tun da mu haganta. Kasancewa wannan aiki gare mu ba bako ba ne, duk faɗin Najeriya matuƙa an ka taɓa mutum inda ya zo gaban mu, to mun shirya ɗaukan mataki na mashi hakkin shi. Insha Allahu daga yau zuwa gobe za mu yi tattaki zuwa Abuja, kasancewa ba Zamfara an kai mata aikin ba, saboda can suke da hurumin bin hakkinta. Za mu je tare da organization ɗinmu da Abuja, za mu yi haɗin gwiwa tare da su don bin kadin ganin cewa mun neman mata hakkinta gwargwadon abun da ya sauka in Allah yadda.
Ko kun tuntuɓi ainihin shi mijin wannan mata?
Mun kira shi yanzu amma waya ta kashe. Amma za mu sake trying ɗin shi zuwa anjima. In Allah ya sa mun same shi, za mu fara communicating kahin mu shiga. Amma wannan magana ba magana waya ba ce, magana ce ta tashi kai tsaye mu shiga garin Abuja don ɗaukar mataki na neman mata hakkinta da bin diyat hakkin jikinta da an ka lalata. Kasancewa ko da yau a ce ta warke yau, hwata ta ba za ta koma daidai ba. Kana ijiyar ta muzanta, kana ita ma adam ce. Ban ga dalili da wani mutum zai ɗauki irin wannan mataki ga wani ɗan adam mai halitta irin tashi ba, don wannan yunkurin kisa ne. Bayan ƙonewa da wuta, tana cikin wanga rauni, kuma an sa icce an sake binta a buge. Kaga magana ce ta da kashe ta. A shirye muke da ɗaukan matakin da ya dace in Allah yadda.
Yanzu abin yakan zuwan kamar da sakaci shi kansa namiji a wurin wannan abu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Matakin da za ku ɗauka, wannan matakin za ku kamar me zai shafi ita abokiyar zamanta ne ko har shi mijin kansa?
Matakin da za mu ɗauka ya shafi har shi mijinsu. Na farko, abin da ya faru gaba yana cikin gidan. Na biyu, kaji ma ɗauko ta ya sa ta mota jikin halin raunin da take cikin, turo ta jihar ta zo Zamfara ba kowa, ita kadai, wanda yake ba lalle ba ne a ce ta ma iso Zamfara da rayuwa ta, bai da wannan tabbaci. Saboda haka insha Allah za mu ɗauki mataki kai ne da kan ita kishiyarta ta aikata wannan aikaika in Allah yarda.
To yanzu wani tabbaci za Za ka ba masu kallo da saurare na ci gaba da bin diddigin wannan abu har su ga an tabbatar da an so haƙƙin ƙarshen?
Masu kallo na jihar Zamfara da na faɗin tarayya gabaki ɗaya, tun daga yanzu da mun ka fara, suna da ikon bibiyan mu har zuwa ƙarshen inda muka kai ƙarshen case in Allah yadda. A shirye muke da mu yi tsaye mu tabbatar da ganin cewa an mata adalci.
Kwanakin baya wata matsala mai kama da wannan ta faru ta wani ƙaramin yaro da wani yan makwabcin sa ya can har aka zo musu da shi, kuma ana ƙoƙarin a ga an kwato mu wannan yaro haƙƙinsa. Kawaya yanzu menene ya faru bayan wannan abun da ya kasance?
Har yanzu halin da ake ciki, case na gaban 'yan sanda, kuma sun sa ido, mun sa ido don bin kadin hakkin wannan yaron. An kai shi asibiti, kuma koyaushe wanda yawan na ila na bi yana kula da maganin shi da kuma lahiya ta da abincin da ya kamata ya ci, har mu ga cewa kan yaron ya warke, kana ɗaukan matakin abun zuwa kotu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.